Mun yi wani live a cikin last week, nake cewa idan har yar uwan mijina ko yayar mijina ko kanwar mijina, a ce yau na ya aure, cacan baki ya haɗa ni da ita, ta ɗaga hannu ta mare ni, zan rama. Wani daga TikTok ya ɗauki business line ɗina, ya je ya samun wa'azi, yake cewa rashin tarbiyya ne a ce yar uwan mijina ko ya ko kanwarsa ta ɗaga hannu ta mare ni in rama. I don't understand. Idan bani da wannan darajar har suna ga za su iya duka na, me yasa ka auro ni? Guy, idan yar uwanka ko ɗan uwanka cacan baki ya haɗa ni da su, suka yi saurin hannu, ina mace, an san mu da zafi, ina mace, an san mu da zuciya, an san mu da saurin hannu. Ban ɗaga hannu na mari yar uwanka ba wai dan kana aure na. Au, ka auro ni masu ne? Ka auro ni ne dan kana so na, baka ce ka auro ganga ba. Sannan a dokokin da ka bani na zaman gidanka, baka samun kafin ka auro ni, baka samun dokan cewa idan yar uwanka ta mare ni kar rama ba. Sister in law kike, a brother in law kake, to God who made me, idan by mistake wai cacan baki ya haɗa ni da ku, ku kuna ta gefen mijina ne, dangin miji, ka yi kuskuren ɗaga hannu ka mare ni, ko kika yi kuskuren ɗaga hannu kika mare ni, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai na rama. Wallahi tallahi, duk abin da zai faru sai dai ya faru. Kai, daga lokacin da ɗan kuma ya gwada ɗaga hannu ya dake ni, I go pack my things and leave o. Wallahi, I go pack my things and leave. Da na tashi ban ga mahaifina na dukan uwata ba. Yauwa, ban san ana duka a gidan aure ba. Balantana a ce wai dan uwanka ko yar uwanka abu zai ba fa zuwa kika yi kika kama ni ba, zuwa ku kama ni da namiji yana ci na ba. Ba mahaifiyarku na zaga ba, mahaifinku na zaga ba, ba gadon ku na je na sace na cinye ba. Ba wani abu, kawai cacan baki ne na yau da kullun ya haɗa ni da ita, wai tana da zafin zuciya ko yana da zafin zuciya, aka ɗaga hannu aka marar. Zan rama immediately. Immediately I go slap that person back, kuma guda biyu. Kai min ɗaya sai na maka biyu, duk girman ka. Wallahi sai dai ku tattara min kayana ranar ku kore ni. Ba jaka kuka auro ba. Wani wai dangin miji za su taro kai wai su zo gida su maka duka. Eh, ku ga ku yan daba, ku kuka iya dukan matan dan uwanku. Ban yi addu'an shiga irin wannan gidan ba. Duka a gidan miji will never be my portion. Mijina ba zai dake ni ba. Saboda haka ku kuna danginsa, wallahi tallahi ba ku da hurumin da za ku taɓa lafiyan jiki. Yawwa, ɗanku ba zai ganni ya ce yana so na, ya ɗauko ni ya kawo ni gidanku ya aje, eh, ya biya sadaki ya auro ni ya kawo ni, ya dinga ci na cikin dare ba. In zafin ni nake ji, in daɗin ni nake ji, watakila ma na haihu, na gama naƙuda, na gama laulayi, na gama naƙuda, na haihu, ku zo ku taru kun samu jaka. Zan ci kutumar ubanku. Ba ni ɗauka wallahi. Ba rashin kunya ba. In Allah ya, in kun ga dama ko wallahi ku ce ina da wani abin da ya fi rashin kunya. Duka kan ba zan ɗauka ba. Duka is one of the things ba zan ɗauka ba. Maza nawa suka daki matansu suka kashe su? Maza nawa suke duka matan su kashe su? Mun san mazan ma kuna shan duka. Idan ya kama ka sha duka, kana namijin, ka daga hannu ka buge ni, I go buge you back. I know baka aure ni ka dake ni ba fa. In rashin kunya na da baki na da kake gani tun muna nema bai hana ka aure na ba, kace ka gani kaga zaka iya, kuma ka aure ni, wa ku je ku mai da ni ganga. You no go stop.